أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin musulunci, kuma ya kama wannan lokaci na karatunmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 6 ga watan Ramadan, shekara 1446 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 6 ga watan uku 2025. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairi. Muna wa kanmu ta'aziyya, kuma muna wa shugaban majalisar malamai na ƙasa ta'aziyya akan rasuwar Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sanya kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Dattijo mai juriya, ya yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Malam mahaddaci ne kuma faƙihi ne. Duk lokacin da muka haɗu sai ya yi min addu'a. Ba ran da za ku gamu da shi face yana murmushi, yana dariya, sai kuma ya yi maka addu'a, addu'a ta gaske. Wallahi haka muke da shi a koda yaushe. Yau gashi lokaci ya zo. Ni tun lokacin da ya yi wa'azi a Abuja da aka kira shi, ya hau mimbari ya yi wa'azi a zaune, na ceto abu yana jiranmu. Saboda malam ba yau muke tare da shi ba, sama da shekara 30 a wa'azi, gashinsa baki kirin da sumarsa, rahimahullah wa askanahu fasiha jannati. Allah ya sa jihadin da ya na kira zuwa ga addinin Allah ya zama khalisan liwajhi Allah, ya sa a cikin mizanin hasanatinsa. Kuma mu da muka rasa shi, musamman shugaban malamai, kullun suna tare tun lokacin da suke can Jingir din, kullun tare suke tahowa cikin gari da motar su a yi aiki, kuma su koma su je su kwana. Yau abokin tafiya na tun kuna ƙuruciya yaranta kuka je shekara sama da kusan 70, kaga akwai ciwo, amma shine abin da Allah rubuta wa bayinsa. Mala an yi jana'izarsa dazu bayan ƙarfe 2 haka. Allah ya sanya kabarinsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Wala nuzaki ala Allah ahadan nahsibuhu wallahu hasibuhu. Rahimahullah wa rahimallahu jami'a mautal muslimin. Muna kan ayatul kursi ko? Na'am. Jiya mun karanta ayatul kursi, mun ce za mu yi magana akan hadisai, mun fara lokaci ya muka tsaya. Haka ne? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine kadai wanda ba shi da abokin tarayya wajen bauta subhanahu wa ta'ala, illa huwa sai shi, alhayyu rayayye tabbatacciyar rayuwa, alqayyumu tsaye ga zatinsa kuma tsaye ga halittansa, la ta'khudhuhu sinatun gengedi bai kama Allah, wala naumun balle kuma bacci. Lahu gare shi ne mulki da halitta da bauta, ma fi samawati abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi da kuma abin da ke cikin ƙasai. Man zalladhi yashfa'u indahu, babu wani wanda zai yi ceto a wajen Allah subhanahu illa bi idnihi, sai da izinin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah madaukake yana sane da abin da ke gaba ga bayinsa da kuma baya gare su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, amma su bayi ba wani abin da suke kewayewa daga ilimin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah din ya so su sani kadai za su sani. Wasi'a kursiyuhu samawati, kursiyin Allah wato ta yalwaci sammai wal arda da ƙasa gaba ɗayansu, samawa da wal arda gaba ɗaya ita kursiyun ta yalwace su. Jiya mun faɗi kwatankwacin girmansa. Allah ya ce wala ya'uduhu hibzuhuma, bai su gagari Allah ba, ba su yi wa Allah nauyi ba kiyaye wa'annan manya-manyan halittun, saboda wa huwa shi Allah al-aliyu shine maɗaukaki, al-azim mai girma. A wannan sunayen Allah zahiri da kuma wato dama'ir wato suna nan da yawa. Malamai sun cire sunan Allah kusan 10 a cikin wannan aya. In ka ce Allahu shine Allah ɗaya, la ilaha illa huwa, huwa damiri ne ga Allah ɗin, biyu kenan ko, alhayyu uku, alqayyumu huɗu, la ta'khudhuhu hu damirin biyar, sinatun wala nawmun lahu shida, ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu bakwai, illa bi idnihi takwas, ya'lamu huwa yana nan, fa'il ne damirun mustatir bi jawazan, ya'lamu yana sane, ai huwa ko ma baina aidihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi goma, illa bima sha'a huwa har yanzu yana ɓoye, wasi'a kursiyuhu 12, as-samawati wal ard wala ya'uduhu 13, hibzuhuma wa huwa 14, al-aliyu al-azim 16. Sunaye zahiri da dama'ir na Allah 16 a cikin wannan aya. Wannan ta kai wannan aya ta zama tana da miza. Wasu malaman suna cewa a'a, Qur'ani Qur'ani ne, ba a fifita wani ɓangare akan wani ɓangare, ba a fifita wata aya akan wata aya ko sura akan sura. Me yasa suka ce ai duk maganan Allah ne, sai dai kawai kai mai karatun ne wai zaka yi fifikon. Misali idan ni na karanta ayatul kursiyu, Muhammad shugaba ya karanta ayatul kursiyu, to ba wai ayar bace, mu din da muka yi karatun ne, gwargwadon ko sanin mu ne ko gwargwadon imanin mu ne, gwargwadon wai a nan ne za a samu ɗaukaka. Su suna ganin ba a fifita ayoyin Alkur'ani sashi akan sashi. To malamai masana suka ce a'a, wannan maganar taku akwai abin dubawa. Ai abin da sirrin da ayatul kursi ke ɗauke da ita babu wata ayar da ta ɗauka. Hadisin Abi Sa'id al-Mu'alla ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gaya masa aya da tafi komai, ayatul kursi tana daga ciki. Ga kuma hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, ga kuma hadisan suna da yawa. Ga kuma ayar da wannan falalan suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Annabi ya ce qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Qur'an. Ashe kenan wata sura bata samu wannan mizar ba. Shine malamai suka ce yadda qul huwallahu ahad ta samu wannan miza, haka kuma ayatul kursiyu ta samu wannan miza. Saboda yadda qul huwallahu siffa ce ta Allah kaɗai ake magana, haka ayatul kursiyu babu labarin kowa, ba na annabi, ba na manzo, ko ba na wakiyama, ko na siffar Allah kaɗai ake magana cikin ayatul kursiyu. To wannan yasa ayatul kursiyu ta samu tana da wannan miza, kamar yadda aka fifita suratu Yasin akan wasu surori, da suratul Kahfi da ƙarshen Baqara, ga sunan dai kowace da irin matsayin da Allah ya bata subhanahu wa ta'ala. Na ayatul kursi malamai suka ce laha sha'anun azim wa fadlun kabir, Tana da sha'ani mai girma da kuma falala wacce take Allah kaɗai ya san iyakacinta. Saboda haka mu yawaita karanta ta. A duk bayan sallah annabi ya sunnanta mana karanta ayatul kursiyu. Ko a lokacin kwanciya haka mutum ya karanta ayatul kursiyu. Sannan a haka ma kana iya ka dinga karantawa, ko kana da wani ciwo a jikinka ka dinga karantawa kana tawassuli Allah ya baka lafiya. Kar mu yi sakaci. Sai dai da yawa ba a iya ayatul kursiyu ba, kamar yadda na faɗa a jiya. Maza lalle ne ku gyara, musamman mata kuma su suka fi yawa. Kaga zaka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wani zai ko wata zai wala lawm, maimakon nun din za mu da shi lam, wala lawm. Lahu ma fi samawati, wani zai ce wal ardi, wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u, ba yashfa'u ɗin nan wani yasfa'u, ba daidai ba ne. Indahu illa bi idni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna ɗin nan ba zai iya fita ba bi shay'in min ilmi illa bima sha'a, wani suna mai da shi sa bima sa'a, kaga yayi muni. Wasi'a kursiyu, wani zai ce kurshiyu, washima washima kurshiyu, kaga wannan ba sunan ka Zaidu sai aka ce maka Bakr, kaga ba za ka ansa ba. Samawati wal arda ɗin nan wancan wa ma fil ardi din zai ɗauki yawancin mutane suna wa ma fil ardi a nan ma. Wasu ya kursiyu samawati maimakon wal arda sai ce wa ma fil ardi. Wala yauduhu hifzuhuma, wani zai ce fi suzu, fi suzu, a'a hifzu huma wa huwa al-aliyyul azim, wani zai gabatar da ɗayan ya mai da ɗayan, wa huwa al-azimul alim. A gyara, a gyara, Allah ya sa mu dace. Ayatul kursi aya ce mai girma, mu karanta a cikin dukkan lokutan da wato shari'a ta ce mu karanta, bal ba aidi. Wannan tana daga cikin azkar al-mutlaqa, aya ce ta alqur'ani ko yaushe zaka iya karantawa, amma dai shaydanu ba sa son sa, shaydanu ba sa son ayatul kursi. In baka yadda ba kuma ka gwada. Allah madaukakin sarki ya ce, na'am, an karanta? La
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Allah madaukake ce la ikraha fid dini, babu tilas cikin addini. Me yasa? Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, saboda lalle shari'a ta bayyana daga cikin bata. To wannan la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa la tukrihu ahadan ala ad-dukhuli fid dini, kada ku tilasta wani akan sai ya shiga addinin musulunci. Fa innahu bayyinun wadihun jaliyud dilalati, don addinin a bayyane ne, yana nan da haskensa, duk dalilansa a bayyane suke, ba sa buƙatar sai an kama mutum a nuna masa. La yahtaju ila an yukraha ahadun ala ad-dukhuli fihi, addinin bayya buƙatan a tilasta wani sai ya shiga a dole, bal ba zai yi ba, ba haka ba ne. Man hadahu Allahu lil Islami wa shara sadrahu wa nawwara basiratahu dakhala fihi ala bayyina. Duk wanda Allah ya buɗe masa ƙirji, ya shiryar da shi zuwa wannan hasken, ya bashi basira, zai shiga a cikin wannan addinin a saukake bisa dalili. Wa man amiya qalbuhu fa innahu la yufiduhu dukhulu fihi mukrahan. Duk wanda idonsa ya makance ga hasken addinin musulunci, duk gaskiyan addinin nan mutum ya ce bai gane ba, waninsa yake so, to tilasta shi fa ba zai yi amfani ba. Me yasa? Saboda duk abin da aka sa mutum tilas zai yi ne a gaban idonka, bayan idonka ba zai yi ba. Amma mutum ya gane cewa addinin musulunci shine gaskiya, yadda muke ganin bayan Allah suna musulunta, daga Yahudu ne, daga Nasara ne, daga Majusi ne, za ga mutum shine maƙiyin addini, mai faɗa da addini, amma da yake gaskiya yake nema, in Allah ya shirya da zuciyarsa sai kaga ya zo ya shiryu. Kuma da yawa ni ina mamakin ikon Allah, musamman cikin Turawa. Wani lokaci zaka ga idan za a baiwa bature kalmar shahada, da zarar ya karɓi kalmar shahada sai ka ji ya fashe da kuka. Me yasa?
Saboda abin da da yake nema ya samu bai samu ba, duk daɗin da ya ji, kamar da jiya muka faɗa, ko ban sani ba ko anan ne, bature zai yawo bakin ruwa bakin me don ya nemi jin daɗi, bai samu ba. Amma da ya karbi kalmar shahadan sai ya ji wannan gurbin ya cika a jikinsa, sai ya ji ya zama yanzu ne fashi ya zama cikakken bawan Allah. Sai ka ji ya samu karaya a zuciya, sai ya yi kuka. Saboda haka ba a tilasta mutum ya shiga cikin addini, la ikraha fid din. To tunda babu tilastawa a cikin mutum ya shiga addini, to me yasa aka yi yaƙi? Ba inda aka yi yaƙi don tilasta mutane sai sun shiga addini. Za a kira su ne, in ba su yadda ba su zauna akan addinin su, lakum dinukum waliyad din. Idan suka ce ba su bari ai addini ba, za a mai da musu martani, ba ku isa ba. Addinin musulunci yana daga takobi ne don ya kare kansa, ya kare dokar Allah, amma ba don tirsasa mutane ba. Don idan mutum ko baka bai yadda da abu ba aka tilasta shi, to zai yi abin ne ala madadin, ba da so ba, ba da jin daɗi ba. Wannan wasu malaman suka ce insha ne, wato ba khabar ba ne. Wasu suka ce khabar ne ba insha ba ne, ala hasabi tafsirihim. Idan muka ce insha ne, kamar Allah yana ba mu labari ne. In muka ce wato insha shine kamar wato Allah ya ce wannan abun ga yadda yake, amma ba wai ku yi ko kar ku yi ba. An gane? Idan za a ce umarni ne la ikraha fi din, za a ce kamar la tukrihu ahadan ala dukhuli fi din, kada ku tilasta wani ya shiga cikin addini. Amma idan mutum ya zo ya ce ya shiga fa, lalle ne yayi addinin kuma. An gane? Babu tilas. Duk wanda ya isa ya yadda ya shiga, fa biha wa ni'mat, zabi ne daga Allah. Amma wanda bai zo ya mika wuya ba, to a bi shi a hankali, a yi masa bayani, in yana rabo zai gane. Kuskure ne a ce za a tilasta mutum a dole ya karbi kalmar shahada, kuskure ne. Annabi bai yi ba. Ya tura Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yace zaka ji wa wasu mutane ahli kitabin ko ya zama farkon abin da zaka kira su ta Allah wajen bauta. Idan suka yarda suka bi ka, ka ji ba, fa inhum ata'uka lidhalik, in suka bi ka akan wannan, sai ka nuna musu Allah ya farlanta musu sallah biyar a cikin yini da dare. In suka yadda suka bi ka akan wannan, sannan ka nuna musu Allah ya farlanta musu zakka, tukhadhu min aghniyahim wa turaddu ala fuqara'ihim, za a karba daga wajen mawadata a mayarwa talakawansu. In suka yadda suka bi ka, anan sai ce fa iyyaka wa kara'im amwalihim, ka kiyayi dabbobin su manya-manya wajen karban zakka, kar ka dinga zaben manya-manyan bijimai uban garke ko a'a. Wattaqi da'watal mazlum, sannan ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Saboda haka kira ake yi ba tilastawa ba. Kenan la ikraha fid din, ma'ana kar ku tilasta wani cikin addini. Wannan ya ɗauka. Sannan kuma babu tilas cikin addini. Amma wanda yace ya shiga, ya ce ni musulmi, ka ce kai musulmi, to dole kai sallah. Don idan ba a kiyaye dokar mutum in yana musulmi ya bi dokar ba, za a yi wasa da addini. Yanzu rashin doka ne yasa ai mutane suke abin da suka ga dama, alhali suna cewa su musulmai ne. Mutum zai ce ni musulmi ne, amma ba zai bada zakka ba. Ya ce ni musulmi ne, amma zai ce ba zai yi sallah ba. Ya ce shi musulmi ne, ya ce zai auri mata 20 ko 30. Ba sa nan? Suna nan. Ya ce shi musulmi ne, zai auri namiji ɗan uwansa, ko ta auri mace ‘yar uwarta. Ina musulunci a nan? Da akwai dokar musulunci za a yi haka? Saboda haka idan ka ce kai musulmi ne, ka bi umarnin Allah, imanin ka shi yake janka, ba tirsasawa ba. La ikraha fid din, babu tilas cikin addini. Saboda haka Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kuma Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Kaga ba tilastawa, shari'a daga Allah ne. Wa anan zaka san ni'imar da kake ciki na musulunci. Inda wani zaka tara mar kuɗi ko nawa ya musulunta, ba zai musulunta ba, don Allah bai so shi da abun ba, don bai ji daɗin abin ba. Kai kuma da kai imani, inda gaske imani ya ratsa ka, ko me za a tara maka ka bar musulunci ba za ka bari ba. Amma duk wanda za a ce ya yi ridda, wani ya bar musulunci, har ana wani abu, dama can abinci gashin musulmi ne shi. Don idan kamar yadda Hirakla ya tambayi Abu Sufyan lokacin da suka haɗu, Ya ce shin wani zai bar addinin bayan ya shiga? Abu Sufyan ya ce a'a, ba wanda yake barin addini. Hirakala ya ce haka yake, imani idan ya ratsa jiki da jini to mutum ba zai bar addinin ba. Ka duba irin sahabban da aka kashe su, su Habbab ko wannan walasu ubalihi na uqtalu musliman ɗin nan, eh Ubay ala ay jambin kana fillahi masra'i, irin su Ammar bin Yasir yadda aka azabta shi, gyatumarsa Sumayya, da kuma babansa Yasir, ana ji musu azaba, ku bar kalmar la ilaha illallah, suna Allahu ahad, har aka kashe su. Me yasa? Imani ya riga ya ratsa. Amma yau wani wanda zai ce ha shi ya bar musulunci, da musulmi ne ya zama kaza kaza, har a ɗauka a bidiyo ana turawa daga nan zuwa can, wai musulmai ne suka yi ridda. Dama can ba musulman ba ne, wai da shi za a yaudare ku kuɗin. To gashi fa addinin ku na musulunci ma kun ga ana bari, wanda zai ce to ko dai abun ba gaskiya ba ne, ko ni ma bari in bari ne, ko wallahi ƙaryar ku ta ci ƙarya. Ai kamar mushrikai ne da suke cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari waqru akhirahu la'allahum yarji'un. Su suka ce ku zo su haɗa kai kenan, ku je ku ce wa musulmai ku kun musulunta, da safe ku ce kun musulunta, su ba ku kalmar shahadan su din su ji daɗi, can daga baya kuma ku zo ku ce kun bar addini. Kaga wanda bai gaba zai ce to wanda yake cikin ma yana fita, to ai ni ba zan shiga ba ko to wanda yake ciki kuma don yayi shakku, wannan ba zai yiwu ba. Addinin fa na Allah ne, shine mai kare addinin. Kuna jin ku mutanen Borno kuna kuka kare musulunci da kuke yi? Wallahi ba ku ba ne, Allah ne kare addinin cikin ku. Wannan dama ce, jin kai ne daga Allah da ya bar mu muna musulunci, shine kare addininsa kamar yadda ya kare littafinsa. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Shari'a ta bayyana daga bata. Domin shari'a wato wani haske ne da Allah ke jefa zuciyar ɗan adam. Lokacin da shari'ar ta zauna sai kaga natsuwa tana zuwa tare da duk wani abin da zai zo daga Allah ne, sai kaga mutum yana natsuwa da wannan abin. Amma wanda bai samu wannan jifar hasken da Allah zai yi ba, to duk abin da aka faɗa sauti ne yake ji, amma zuciyar a rufe take. Allah shi kiyaye. Allah ya ce faman yakfur bit taguti wa yu'min billah, duk mutumin da ya kafircewa wato tagut kuma yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil quwwati al-wuthqa, da hakika yayi riko ga igiya mai ƙarfi, lan fisama laha, wanda ba mai yankewa ba ne. Wallahu sami'un alim, Allah shi mai ji ne subhanahu, alimun masani ne. Faman yakfur bit tagut, duk mutumin da ya kafircewa tagut. At-tagut asalin kalma an ɗauka ne daga tughyan, min tagha yatghi tughyan, tagawa shine wuce iyaka. Inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, lokacin da ruwan ya wuce iyaka sai muka ɗauke ku a jirgin ruwa, yana ga annabi Nuhu alaihi salam. To a nan tagut shine duk wani abin da bawa ya wuce iyakansa na shi bawan Allah ne. Dukkan mu bayi ne na Allah, Allah ya yi mu ne don mu bauta masa. To lokacin da mutum ya tashi ya ce ku bauta min, ya zama tagut. Lokacin da ya ce bari ya bauta wani Allah, shi ɗin ma ya zama tagut, abin da yake bautawa ma ya zama tagut. Haka duk wani wanda ya ce shi zai ci gyaran Allah, Allah zai ce mata huɗu zaka aura, ai wannan an shiga hakkin mata ai. To me yasa ba a ce mu mata mu auri maza huɗu ba? Ki tambaye kanki, ki tambaye kanki. Ba zan buɗe ba amma za ki sani. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala hikima na gare shi cikin abin da ke shar'antawa. Ba a cin gyaran Allah. To duk wanda yake neman cin gyaran Allah, to wannan ya zama tagut. Ko kuma a ce ga wata doka wacce ta fi ta Allah ɗin, wannan dokar duk wanda ya yarda shi ma ya zama tagut. Dokar ma ta zama tagut. Saboda haka dole mu kiyaye, mu san menene tagut ɗin. Duk wani abin da mutum ya wuce iyaka, wani fa in ana tagut kana tunanin nesa, wani matarsa ce fa tagut ɗinsa. Eh, don ta sa shi ya saba wa Allah, matar ta sa shi ya wulaƙanta kanninsa da ƴan uwansa, sai kanninta da ƴan uwanta. Matar ta sa shi ya ki kula da iyayensa, ba ta zama tagut ɗin shi ba. Yana so ya ƙara aure, Allah ya ce masna wa thulatha wa ruba, ta ce sai ni kadai ɗin.
Ya ce to hajiya ta zama tagut ɗinka. Allah ne ya ce biyu ko uku ko huɗu, ita kuma ta baka isa ba, to ranki daɗe, ba zai daɗe ba. Tagut tagut ne ta ko'ina, balle kuma waɗanda suke sa mutane su saba wa Allah ta wasu abubuwan da ake na sabo. Wai mutum zai nemi biyan buƙata sai ya zama ƙazami, sai ya yi tsafi, sai ya yi sallah ba tsarki, ko sai ya yi luwaɗi, ko sai ya yi ta yi maɗugo, ko sai mutum ya nemi dabba. Wai mutum ya nemi dabba da rana, rana tsaka a cikin rana, ko mutum ya zo ba haya a bainar jama'a ko a bola a gan shi. Wai wannan shine dalilin da zai sa ka samu ɗaukaka. Wace irin ɗaukaka? Wannan duk bin tagut ne. Saboda haka Allah maɗaukake ce wa man yakfur bit taguti wa yu'min billah, wannan ita ce ma'anar la ilaha illa Allah. Duk wani tagut shine wani Allah. In ka kafirce masa ka ce la ilaha kenan. Wa yu'min billah shine illa Allah. Faqad istamsaka, lalle yayi riko, ba ce faqad amsaka ba, istamsaka ya nuna maka ƙarfi irin rikon da aka yi, saboda mabna bina'ul kalima din yafi yadda aka sani, akwai ƙari saboda ya riko da gaske, wanda yake bil urwatul wuthqa, da igiya wanda yake mai ƙarfi, lan fisama laha, wanda ba mai yankewa ba ne. Mun karanta a baya, ina manta, ni ban manta ba, ina jin hadisin Abdullahi bin Salam wanda yayi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yayi mafarkin gashi nan wani igiya daga sama, ga wani kamar gofa a kafe, ya zo yana so ya hau ba zai iya ba, sai wani ya zo ya ɗaga shi ta baya ya kama igiyar. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ga mafarkin da yayi. Sai Annabi ya fassara masa cewa wannan igiyar da ka kama da ƙarfin nan shine musulmi akan addini. Abdullahi ibn Salam kina radiyallahu, wallahu sami'un alim. Allah maɗaukaki yana sane da dukkan abin da yana ji, dukkan abin da yake faɗi, alimun sannan masani ne subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine wato badadi masoyi mai ba da nasara ga waɗanda suka yi imani. Alwaliyu a nan ana nufin hafizuhum wa nasiruhum. Allah shine mai ba su kariya, Allah shine mai ba su nasara, Allah shine mai jibintar lamuransu. Mumini ya ji daɗi, Allah ya sa muna ciki. A ce Allah shine ke jibintar lamuranka, baka da tsoro, baka neman komai, duk abin da kake nema za su zo maka, tunda shine mai bayarwa din. Kuma duk abin da kake gudu zai kare ka, don shine mai kare ka. In Allah ya kare ka ba mai cin maka, in Allah ya baka ba mai hana ka. To Allah ya ce shine majibincin waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul ladina amanu. To in kana so ka zama wali, wato Allah shine waliyinka, to kai maka zama waliyi a wajen Allah ɗin. Shi yasa ya ce waliyul ladina amanu, waɗanda suka yi imani. Wayannan wanda suka yi imani Allah shine majibincin lamuransu. Sai ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana fidda su daga duhu zuwa haske. Min adh-dhulumat, Allah yana fidda su waɗanda suka yi imanin daga duhu wanda yake masu yawa. Shi yasa ya ce zulumat, akwai duhu na kafirci, duhu na shirka, duhu na fasikanci, duhu na sauran zunubai. Wannan duk sunansu duhu ne. To Allah zai fitar da bayansa masu imani duhu na kuncin rayuwa ilan nuri zuwa haske, haske na tauhidi, haske na ilimi, haske na kyautata mu'amala, haske na sanin zamantakewa da juna, haske na haƙuri da abin da ya same ka. Duk wannan haske ne. To Allah yana fidda mai imani dalilin imaninsa daga kuncin rayuwa ko daga duhu zuwa haske da kuma wannan ɗaukaka. To lalle ne idan muna so mu zama Allah shine waliyin mu, muka ce mu zama mu ma waliyan Allah. Ta yaya za mu zama waliyan Allah? Allah ya ce ala inna awliya Allahi La khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Sune waɗanda suka yi imani. Kenan in kana so Allah ya zama waliyinka, ka zama kana son Allah fiye da son da kake wa kanka da iyayenka da kowa, son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kanka da iyayenka da kowa. Sannan ka nemi sanin Allah ɗin. Ba kawai na san Allah, Allah shi na da'a, Allah yana da sunaye, nawa ka sani cikin sunayensa? Allah yana da ayyuka, nawa ka sani cikin ayyukansa? Allah yana da siffofi, nawa ka sani cikin siffofinsa? Allah bai ya son tarayya, nawa ka sani a cikin ire-iren shirkoki? Don gashi nan kai ka karanta Allah, kana tauhidi, kana wannan kana, amma kuma shirka ta shiga aikinka, don baka san shirkan ba sai ka zauna da ita. Kai kana jin kai masoyin Allah ne, ƙarshe kuma a ce kai ba masoyin Allah ba ne, kaga musiba ce. Shi yasa malamai suke cewa maratib na wato walitakan bawa ga Allah shine kamar maratib na waɗanda Allah ya gadar musu da Alkur'ani. Thumma awrathna alkitaba alladhi nasafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. To wannan shine hakan nan wilaya ma haka. Wannan waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, yana daraja ta ɗaya. Waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, yana daraja ta biyu. Waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, yana daraja ta uku. Wani saboda son Allah da annabi da yake yi ya zamanto bayya wato aikata manya-manyan zunubai, yana farillai duka kuma yana nafilfilu duka. Kaga shi yana matsayi babba. Wannan kuma yana saukar da farilla, ha? Bayya aikata kaba'irai amma bayya nafilfilu. Wannan kuma yana saukar da farilla amma yana aikata kaba'irai kuma yana tawayewa daga nafilfilu. Kaga kenan na ƙarshen shine number 3 ko? Na tsakiyar shine na biyu, na farkon shine na ɗaya. To haka mutane suke. To mu yi ƙoƙari a rayuwar mu kullum ibadar mu tana ƙaruwa. Kullum mu zama muna samun ayyuka na alkhairi na ƙaruwa, wajen azkar ne, karatun alkur'ani ne, sadaka ne, sadar da zumunci ne, duk wani abu na alkhairi kana yi din imanin yana ƙaruwa. In kuma kana nisanta, kana ganin ka baka nafila, ba shafi'i da witiri, ba raka'atayil fajri, ba tahiyatul masjidi, a'a sallar farilla ma babu a jami'i. To sadaka sai dai Allah ya ba da sa'a. Ka taba cewa wayarka Allah ya ba da sa'a? Credit, data, duk tsadan da aka kawo Allah ya saka wa Pantami. Lokacin da ya hana a ƙara, ana ta ba a san da kimarsa ba, sai yanzu ne nake ji wasu suna godewa. Da 300 da wani abu, yanzu ya zama 700 da wani abu, ko kuwa? To yanzu ɗari ƙarin da suka yi, don Allah yanzu kuɗin nan ina za a bi? Waye zai ci riba? A'a, ana so ne ku bayi ku jikkata, kullum ya zama hankalinku a tashe. Saboda kuma sai ku rage amfani da data, ba shi kenan ba? Dole sai ka yi amfani da data ne? In ka kashe wani zai zo ya ce ka kunna ni ne? Ba ka huta ba? Allah ya sa mu gane. To mu yi ƙoƙari mu zama waliyan Allah, don Allah zai fidda mu daga duhu zuwa haske. Amma wanda suka kafirce wa Allah fa, awliya'uhum at-taghut, tagutai ne masoyansu, shedan ne uwa uba mai ragama, mai jan ragama, wanda zai zuwa mutane ta kowace irin hanya don ya bar da su. Sannan kuma da shaidanun mutane, shi yasa Allah ya ce walladina kafaru awliya'uhum at-taghut ɗin nan, wato ba waliyuhum at-taghut ba ne, awliya'uhum da yawa ne, don tawagi din suna da yawa. Duk wanda zai hana ka bin Allah taghut ne, shedan ne. Akwai shedanin mutane, akwai shedanin aljanu. To wayannan shedanu na tawagi din, yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat, suna fidda mutane ne daga cikin haske zuwa duhu. To a nan za su fidda su daga haske zuwa duhu. Shin sun shiga hasken ne dama? Sun yi imani ne tukun aka cire su daga imani, sun musulunta ne suka kafirce? Anan malamai suka ce abin da ake nufi yukhrijuna minan nuri ila dhulumat ɗin nan, nur ɗin nan fitra ta farko da Allah ya halicci mutum da shi. A fitran da Allah ya mutum yana tare da addini. Wasu suka ce a Allah yana fidda su daga hasken zuwa duhun, ma'ana duk lokacin da mutum aka bayyana masa gaskiya ya gane gaskiyan yake ɗaukawa, kamar ya shiga ciki ne ya fita. Wannan shine bambancin. To dai Allah ya kiyaye mu daga bata. Allah ya ce ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abota wuta, Wanda suka wuce iyaka wajen bauta wani Allah ko karɓar doka daga wani Allah. Allah ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, su ne ma abota wuta kuma masu dawama a cikin ta. Na'am.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukake ce wa idh qala Ibrahim, kuma ka tuna lokacin da Allah madaukake ya ce, oh, na wuce ne. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, Allah madaukake ya ce shin baka gani ba zuwa ga mutumin da yake jayayya da Annabi Ibrahim? Hajja ai bi ma'ana jadala, yana husuma, yana jidali da Annabi Ibrahim alaihi salam fi rabbihi, akan sha'anin ubangijinsa, akan lamarin Allah. Shi wannan jabbar din min aljababira, Namarud kenan ba, yana cewa shi shine abin bauta. Me yasa yayi wannan girman kai din? An atahu Allahul mulk, saboda dai don Allah ya bashi mulki ne. Wato kamar ka ce wane, wato wa ma naqamu minhum illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli, kamar haka ne. Wane yanzu ba, wato laifi na dai na kyauta masa ne, shi yasa yayi mun haka ko? Kaga da ka kyauta masa maimakon yayi mai kyawu sai butulce. To da Allah ya bashi mulki sai giyar mulki ta ɗauke shi. Kamar yadda da yawa zaka ga masu mulki giyar mulki tana ɗiban su, sai mutum ya manta cewa da fa ba shi ba ne, zai manta kuma gobe fa ba shi ba ne. Ko kuwa addawamu lillahi wahda, Allah ne kaɗai mai dawwama. Kuma yana da kyau mutum ya dinga tunawa da baya. Lokacin da ba kai ba ɗin nan in kana tunawa, wallahi zaka gyara tafiyarka. In ka wuce ma zaka rage slow, zaka rage speed ɗin tafiyarka ɗin. Ka tuna cewa da fa ba ni ba ne, ina su wane, ina su wane, wanda da muka tashi, wanda da muke karatu, yau ina suke? In ka duba wasu, wani zaka ga ya rasu, wani ya haukace, wani yana gadin store, wani yana tuka napep, kuma duk tare kuka tashi. Ha? Amma Allah yau ya baka wani matsayi na ka zo ka jagoranci al'umma, ko ka zama permanent secretary, ko commissioner, ko manager, ko ka zama wani hamshakin ɗan kasuwa. To sai ka zauna ka waiwayi abokananka na baya, ina su wane, ina wane, ina wane, ka yassara musu gwargwadon yadda Allah yassara maka, ka yi musu alkhairi da irin abin da Allah ya baka. Wannan shi ake so. Amma don ka shiga mulki shikenan kawai ka bugu, ka ga ka raina mutane, kowa kana ganin sa kamar babu gashi a kan shi. Eh? Ka kama wannan ka ɗaure, wannan ka yi masa kaza, wannan ka ƙwace, wannan ka danne, kai duk abin da kake so, don ba mai ce maka open. Akwai mai ce maka open, lokacin ne bai yi ba. Lokacin da kake gadon mutuwa har yanzu ba mai ce maka open ne? Kai ka san akwai likitoci su ta kai kawo, ina an sa oxygen, kwamfuta yana kuka titi titi, yana tafiya yana dawowa titi, shikenan sai kaga ana cire jihaz a ciccire, shikenan a rufe, His Excellency is dead, shikenan ba ya kare. Saboda haka kar giyar mulki ta bugi mutane, a san yadda za a yi a tallafa wa na ƙasa. Duk matsayin da ka je, kamar yadda na faɗa, yana da iyaka. Akwai ran da za a ce ba kai ba ne, ko kuɗi kake da shi ba kullum ba ne, ko kuɗin ya barka ko kai ka bar kuɗin. Haka matsayi ma, ko matsayin ya barka ko kai ka bar matsayin. To lokacin da ya zo ɗin nan, ka yi amfani da wannan matsayi. Lokacin da wadata ta zo ɗin nan, ka taimaka wa bayin Allah. Wani da yau ka taimaka masa don kana da shi, wallahi baka sani ban Allah juya zamani shine zai zo ya taimake ka. Don me? Don lokacin da kana da shi ka taimaka masa. Wani ka biya masa kuɗin makaranta, wani ka nema masa aiki, wani ka ba shi jari.
Allah albarkaci rayuwarsu, kai kuma yau da gobe, wa tilka al-ayyamu ne nudawiluha bainan nasi, daula ta juyo da kai, sai ga kanan in an hura maka ma zaka faɗi, sai kawai sai ka ga wani ya zo ya tsaya da mota, kana gani ana saukar da jarkal ɗin mai, shinkafa, tsaki, sai ga kamar ko bata aka yi ne, sai a ce an kawo maka. Wa ya kawo? Wa ne? Ban san ka ba. Ai baba, ni ai ni ne lokacin da kake karantarwa a makaranta kaza, ina cikin ɗalibanka ne. Ya zai ji? Wani har kuka zai yi saboda jin daɗi, ko kuwa saboda lokacin da yake da hali ya taimaka. Ko kuma yau da ake taimaka muku, ba ka da shi, ka dinga bin mutane da application da me a yi maka na da wane a baka aiki a yi maka. To ku an yi muku yau ɗin nan, kar ku manta da waɗanda suka yi muku. In Allah ya ja lokaci kuka tadda wannan waɗanda suka yi muku ɗin sun manyanta, ko da suna da shi, don a sa muku albarka. Ka je ka sai wani ɗan abin nan naka, in mai cin goro ne, in menene, ka je ka gaishe shi, ai ni ne wane lokaci kaza da ka taimaka min da abu kaza. Zai ji daɗi, zai ƙara sa maka albarka. Allah kuma zai sa maka albarka saboda baka manta da alkhairi ba. Butulu ne wanda yake manta da alkhairi. Amma wani wallahi ba wai malami ko mai kuɗi da ya taimaka masa ba, iyayensa da suka haife shi, in yayi kuɗi sai ya ce bai da shi. Ya samu albashi, an biya shi 200,000 albashi, sai ya ce 50,000 aka biya shi. Sai ya ce to gashi nan dai nan ba su dai kaɗan. Su kuma sai to ɗanmu Allah ya maka albarka, ashe azzalimi ne. Ni na sani akwai wanda yana samun albashi sai ya zo ya ce wa babansa ba a biya su ba, duk an biya ba a biya su ba. Amma yadda yake wa baban boye-boye, gashi nan har yau yana raye a duniya, wallahi kamar Allah ya ɓoye shi. Kana neman ka gan shi ma ba ka gan shi ba. Saboda haka idan mutum ya samu matsayi, don Allah a taimakawa bayan Allah. Kuma wallahi ni ina faɗa da gaskiya tsakani da Allah, wannan gwamna a yi masa addu'a, yana da irin wannan halin na tunawa da wanda aka tashi tare. A gabana ya kira wani mutum, ya ga wani mutum a cikin taro sai ya ɓace, ya ce ina wane? Ba zan kama sunan mutum ba don kun san shi. Ya ce ina wane? Na gan shi. Da aka kira shi ya ce yaushe rabonmu da kai? Yau shekara 10 sha kaza a gidan mai muka hadu da kai. Haka ne? Ya ce haka ne. Sai ya ce to wane, ku hadu da shi. Kaga an yi alkhairi. Wani abin da ya yi in wallahi kamar in zubar da hawaye, ba sai na faɗa ba. Matsayi mai wucewa ne, wato fursa ce ta zo sau ɗaya, to in ta wuce wallahi ko ka bi ba za ka samu ba. Mu taimaka wa bayin Allah, muna da mawadata a cikinmu. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Indimi ma yana da irin wannan halin, shi ma yana tunawa da hatta na iyayensa, abokanin mahaifinsa da wayanda suka tashi. Kaga hakan yana da kyau. Da a dalilin irin wannan ne fa arzikinka zai yi auki. Ka tuna da na nesa na kusa, wanda kuka yi mu'amala da wanda suka yi abokanin iyaye, wane ne wane ne. Amma kawai kai da Allah ya baka kawai tsurun ka je ka kuma zama a cikin mutane, ka fita wani anguwa mai nesa inda ma an nema ba za su samu ba, adireshin kama ba daɗi. In ka je anguwan ma ba wanda ya san ka, ko an zo ma za a ce ina ne gidan wane, za a ce ba mu sani ba. Ka kwatanta, ai to muna ji dai kawai wannan wani gida ne gashi nan wani yana nan, sai dai bai ya fita cikin mutane. Bai yi daɗi ba. Allah ya samu gyara. To ga wannan ya samu mulki, an atahu Allahu mulk. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Lokacin da Ibrahim yana bashi hujja cewa Allah ne cancanta a bautawa, Ubangiji na Allah shine mai rayarwa, shine mai kashewa. Sai shi kuma ya ce ah, rayarwa da kashewa? Yace ana uhyi wa umit, ni ma ina rayarwa ina kashewa. Sai Ibrahim ya gane wautan wannan mutumin. Ba irin ansan da Ibrahim ya bayar ba ne shi yake bayarwa. Ibrahim alaihi salam yana nufin yuhyi, wato yana busa rai, yana samar da babu ya sa masa rai, sannan ya zare rai din da zarewan ikonsa ya kashe. Sai shi ya ce ana uhi wa umitu, shi nashi din mutane ne, mutum mai laifi da ya kamata a kashe ya ce ya yafe masa, kaga ya yi masa rai shi a ganinsa. Mutumin da baya da laifi kuma ya kama ya kashe, kaga ya kashe. Shine malaman tafsir suka ce ya kira mutum biyu wanda ya kamata a kashe, ya ce ya yafe ya bar shi.
Ɗayan kuma bai kai abin da ya za a kashe ba, sai ya kashe shi. Sai ce gashi nan nima na kashe ɗaya na bar ɗaya. Yana ce to da yanzu kana nan a kasa kace kayi ba, to mu je sama. Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. Ubangiji na Allah yana kawo rana daga mafitanta, daga gabas. To tunda kai maka ce kana aiki irin aikin Allah, fa ati biha min al-maghrib, kai ka kawo ranar ka daga mafadinta. Da ya ji haka sai me? Wa buhita alladhi kafar. Sai wannan kafirin ya ɗimauce, ya zama hairana, mutahayyir, dafisa ta same shi, don wane shi ya taba sama, mulkinsa bai je can ba, duk ƙaryarsa a nan ƙasa take. Shi ne a nan ƙaryarsa ta ƙare, ƙarshe kuma Allah ya halakar da shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal zalimin ko Allah maɗaukaki ba zai shirya da waɗanda suke azzalimai ba, ai ma'ana waɗanda suke zalunci babba kamar shirka, kamar kafirci, ko zalunci ƙaramin ma abin tsoro ne, tunda Allah ya ce ba zai shirya da azzalimi ba. In kai azzalimi ne kana cikin hatsari. Allah ya ganar da mu.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah jallat qudratuhu ya ce aw kallazi marra ala qarya, kamar mutumin nan da ya zo ya wuce kusa da wata alƙarya. Aka ce wannan wato shine wa? Na'am na'am, haka ake fara shine Uzairu, amma sunna ingantacciya bata ce mana shine Uzairu ba, amma da yawanci masu tafsir sun tafi akan ce ne Uzairu. Ala qaryatin, bisa wata alƙarya yana wucewa, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan ƙasar alƙaryar ta faɗi bisa ƙeyarta. Khawiyatun ala urushiha ma'ana ta faɗi duk rufin ka gine-ginen sun ruguje, abin da yake rufin ɗakunan ma duk sun zube gaba ɗaya, ƙasar ta ruguje. Da ya ga mutane, ƙasar mutane matattu, ƙasusuwa na iri, dabbobi da kwane ne duk ga sunan. Ƙala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tayar da wannan halittun bayan mutuwarsu? A nan yana tambaya, tambayar neman sani ne ba inkari ba ne. Kaifa yu'ammiru Allahu hadhihi alqarya ba'da kharabiha, wannan alƙaryar ta ruguje ta mutu, ta yaya Allah zai tayar da ita? To yana cikin wannan zulumi, fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi a wajen take. Da ya mutu kuma sai ya yi shekara 100, kaga ya zama babu. Thumma ba'atha ahya'u Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sake tada shi ya zama yadda yake a shekarunsa, inda wato wasu waɗanda suke tare sa'anninsa, kaga a cikin shekara 100 nan su sun girma, shekarunsu yana tafiya. Shi da aka tada shi shekarunsa bai tafi ba, yadda ya mutu haka ya tashi. Kaga yanzu a ce kana da shekara 10 kai da abokananka, sai shi aka kashe shi, sai kai shekara 70 ko 80, da aka tada shi yana nan a shekararsa 10, kai kuma kaga akwai rata tsakanin. To da Allah ya tada shi, ya tada shi ne a shekaran da ya kashe shi din, bai yi wannan irin girma na shekara 100 nan bai shafe shi ba. Qala, sai Allah ya ce da shi kam labist, ai kam makast, me tsawon zaman ka ne? Qala, sai ce labistu yawman Aw ba'd yau, na zauna ne kwana ɗaya ko kuma wani sashi na kwana, awa 24 ne ko 24 ma bai yi ba. Da safe ne misali ya mutu, sai ya tashi da yamma, sai ce to ko dai jiya ne da safe zuwa yau da yamma kwana ɗaya ne kenan, ko kuma dai yau da safen ne zuwa yamma bai kai ma kwana ɗayan ba. Qala, sai ya ce da shi, bal a'a, labista mi'ata amin, ka zauna shekara 100 a wannan kwanciyar da kai. Saboda haka fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba abincinka da abin shanka, lam yatasanna, bai yi tsami ba, bai canza ba, bai yi wari ba. Kaga a nan Qur'ani yana nuna mana shi din ne da jakinsa suka mutu, suka wato halaka, suka bushe, amma abincin ba wai an sake kawo sabo ba ne, wancan abincin ne a zamansa na wancan lokacin ne da abin sha ɗin ba su canza ba shekara 100. Wane firiji ne yake riƙe wannan? Firiji na kunne fa ya kunu. Allahn da ya riƙe sama da ƙasa shi ya ce da abincin kar ya ɓaci, sai bai ɓaci ba. Lam ya tasanna. Sai Allah ya ce wanzur ila himarik, dubi zuwa jakinka, yadda jakinka yake. Walinaj'alaka ayatan linnas, za mu sanya kai din maka zamanto aya ga mutane. Don jakin shi ma ya mutu, kashi kashi ga sunan a diddige. Allah ya ce kai din ma za mu sa ka zama aya ga mutane. Wanzur ila al'izam, ka zuwa ka kalli zuwa ga wato kasusuwan jakin ka dan, ila al'izam, zuwa kashin jakin. Kaifa nunshizuha, ya za mu tattara ta? Nunshizu ay nuharrikuha wa narfa'uha, ko nunshiruha in ka karanta da ra tarawa, nunshizuha dagawa. Thumma naksuha lahma, kuma ka duba ya za mu hada mu rufe ta da wato nama. Kashin kamar da skeleto da ake gani haka kashin ya zai tashi ya tsaya yana kallo. Allah ya hada halittan jijiyoyi, bargo, nama, wane ne, duk suka dinga taruwa har jaki ya zama jakinsa da launinsa shi ma da shekarunsa irin yadda yake kafin ya mutu. Allah madaukake ce da ya nuna masa haka, falamma tabayyana la, yayin da wannan abin ya bayyana ga Uzairu, sai yake cewa mai qala, sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na san cewa lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ya ƙara imani akan imaninsa. Allah ya ƙara mana imani, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya arzuta mu da ikhlasi a ɓoye da bayyane. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Allah ya ƙara mana arziki da wadata. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.